Ka dubi rayuwa ta social media. Yawwa. In kana so ka auna rayuwar yau da duniya take ciki game da social media, kar ka dinga bambance shi da rayuwar duniya da kake ji ana magana. Yawwa. Saboda haka a matsayinka na musulmi wadda ka yi imani da Allah, kake da hankali, kake so ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah da bauta, kake so ka rayu akan sunna, ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai akwai tsarin da ya kamata ka tafi akai. Yanzu rayuwar duniya ka kalle ta, duniyan nan akwai nahiya nahiya, akwai ƙasashe ƙasashe ƙasashen, akwai garuruwa daban-daban a cikin ƙasashe. Akwai ƙasar da yanzu a duniyan nan akwai ƙasar da ko kyauta aka ce ka je ka zauna a ƙasar baka so, ba ta baka sha'awa. Inda a ce za a baka gida a ƙasan, sai dai ka sai da gidan, amma baka da bukatun zama a ƙasan. Akwai ko ba? A cikin ƙasar nan, a cikin ƙasar nan akwai jihar da ko gida aka baka a jihar kyauta, sai dai ka sai da gidan, amma baka da bukatun zama a jihar. Akwai ko ba? Akwai. Akwai mutanen da baka da buƙatar alaka da su. Akwai harkokin da baka da buƙatar alaka da su. To yadda kaga a duniyance haka kake, haka a social media akwai shafuffukan da ba ruwanka da su. Haka ne, akwai abin da bai shafe ka ba. Yadda kaga duniyan nan take, akwai platform da wannan na 'yan luwaɗi ne. Akwai shafin da bid'a ake yadawa. Akwai shafin da shirka ake yadawa. Akwai shafin da baɗala kowane nau'i ake yi. Akwai platform da sunan kawai sharhan wasannin ƙwallon kafa suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Iya abin da suke a shafin su sharhan 'yan ƙwallo da buge-bugen ƙwallo da ake yi. Akwai inda kuma nan kuma fina-finai ake yi. Akwai shafin da sunna ake yadawa. Akwai shafin da bid'a ake yadawa. Saboda haka duk abin da ya gangaro a wayarka sai ka tsaya mishi. Wallahi ba za ka tsira ba. Wallahi ba za ka tsira ba. Yadda kaga a duniyance, kai a cikin garinku, a babban birnin garinku akwai unguwan da baka bukatan zama a unguwan. Haka ne. Akwai waɗanda baka da bukatan hulɗa da su. Akwai shafin da waƙe-waƙe kawai suke sakawa. Akwai inda kaɗe-kaɗe kawai suke sakawa. To ka ɗauka duk abin da ya gangaro sai ka tsaya ka kalla ko ka saurara. To ta ina za ka tsira? Hanyoyin shaiɗan da Allah ya ce kar ka bin, ta yaya za ka tsallake? Ko jarida ce, ko jarida ce kaga mai sayan jarida in mai hankali ne, akwai abin da yake so ya gani a jaridan kafin ya saya. Ba wai jaridan zai je ta sa a gaba duk ya karance ta daga bango har bango. Haka ne ko ba haka ba? Saboda a jaridan akwai abin da bai shafe ka ba. Akwai abin da bai shafe ka ba. Saboda ka baka da wani mai shiryas da kai wallahi irin Ubangijinka. Yanzu Allah ne dai da kansa yake cewa ya ku ƴan adam, ya gaya ma magana. Maganar ta yi ɗaya da abin da wani professor zai gaya maka? Ba zai yiwu ba. Babu wani mai ilimi ko mai fashin baki ko wani masani da zai iya fasa maka abin da Ubangiji zai maka bayani. Ba wadda zai iya shiryas da kai sama da shiryar da Ubangiji zai shiryas da kai. Allah ya ce to la yaftinannakum shaytan. Kar ku bari shaytan ya fitine ku. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da mahaifinku da mahaifiyarku daga gidan aljanna. Wa kenan? Annabi Adam da matarsa na Hawwa. Yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire musu tufarsu a jikinsu, liyuriyahuma sau'atihima, don ya nuna musu tsaraicinsu. Domin shi dama saba ma Allah yana haɗe ne da tagayyara. Saba ma Allah yana haɗe ne da ganin ba daidai ba. Yana haɗe da ganin ba daidai ba. Yana haɗe da ganin ba daidai ba. Allah sai ya buga mana misali da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa na Hawwa.
La yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fidda mahaifanku biyu daga gidan aljanna, yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire musu tufarsu, suturarsu daga jikinsu, liyuriyahuma sau'atihima, don ya nuna musu tsirecinsu. Malam, ƙarshe sai da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa suka fara tsinkan ganyen itatuwa a gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu. Yana daga cikin abun da yake ba mu 'yan duniya wahalan fahimta. Duk mutumin da ba zuciyarsa ba a buɗe take game da ubangijinsa ba, to zuciyarsa taɓaɓɓiya ce. Zuciyarsa taɓaɓɓiya ce. In kana magana akan yadda laifi ke afkar da al'umma, ke afka al'umma a cikin masifa, to shi abin da ke kawo mishi shine to ya ƙasa kaza su ba ma musulmai ba ne, amma kuma suna cikin abu kaza da abu kaza. Shi yasa kaga duk yadda kake so ɗanka yi karatun boko, ka tsaya ya fahimci addini. Idan bai fahimci addini ba, kai ma ba za ka more shi ba, kuma shi bai zai more kansa ba. Tun yana ƙaraminsa ya san islamiyya, a karantar da shi waye ubangijinsa. Wadda ya san waye Allah, waye Ubangiji, ya buga wannan lissafin? Ai akwai waɗanda idan suka bijire ma Allah, sakamakon da Allah make musu shine sai ba su duniya. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم
Allah ya ba da labari game da al'ummomin da suka shuɗe waɗanda aka halakar da su, ba irin wa'azi da jan hankali da ba a musu ba. Amma falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azin, ku ji Allah sai ce fatahna alaihim abawaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar komai malala a rayuwar duniya. Da yawa gashi nan a cikin Alkur'ani inda za a zo a ajiye kafiri, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari azhabtum
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah ya ce ran da za a bijirar da kafirai a gaban wuta, Allah sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye dukkan alkhairin ku a rayuwar duniya. Duk wani jin daɗin da za a yi a lahira, Allah zai ce ku duk an ba ku shi a duniya kun cinye. To akwai wadda in ya ƙi bin Allah, Allah sai ba shi duniya. So don kaga wani bai bi Allah ba kuma yana walwalawa, a'a, shi Allah ai ba haka yake ba. Jama'a mun fahimta? Ga Fir'auna da ya kafirce, ka ji Qur'ani, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Da Fir'auna ya ƙi bin Allah, talaucewa suka yi? So don kaga wani bai bi Allah ba, a'a, kai mu'mini da kai imani da Allah, kai ne in ka saba sai a jarabce ka. Yanzu da Annabi Adam ya ci itaciya sai aka ce ya fita a aljanna. Da yana cikin aljanna ragadan, komai yana cinsa cikin walwala. Yanzu sai da aka dawo Annabi Adam sai ya yi noma ya ci abinci. Ta shiga. Annabi ya ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhibbu fa inna ma huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba bawa abin da bawan ke so a rayuwar duniya, komai na tafiya daidai, bawan kuma yana kan saba ma Allah, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Akwai istidraji, akwai jarrabawa da za a jarabci bawa don ya dawo zuwa ga hanya. To koma menene don wani bai bi Allah ba, kaga yana walwala, kai ina Allah shine abin bautanka, to kai ka bi Allah mana, ba shi kenan ba? Wannan sai ya zama maka abin misali. So abinda su suke buƙata, yadda waɗancan ba su bi Allah ba komai yake daidai, to mu ma a mana komi daidan ko ba mu bi Allah ba. Yanzu muna son haka? Idan muka gyara sai Allah ya kyautata mana al'amuranmu da yanayinmu, sai kuma mu ribaci alkhairansa duniya da lahira. Sai ya zama duk abin da za mu samu mai albarka ne, kuma wadda za mu amfani shi ne a duniya da lahira. Jama'a muna fahimta?